Mentioned this neglect by saying, ذلك شهر يغفل عنه كثير من الناس. It is a month that a lot of people neglect its significance and virtues. And that is why Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam does a lot of worship in this holy month. It's been narrated on the authority of one of the companions of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, and that is Usama ibn Zayd. This Usama ibn Zayd is like a grandson to the Holy Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So he once questioned Prophet based on what he has realized, what he has seen and witnessed with his own eyes, that Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fasts a lot. He does a lot of fasting in this holy month of Sha'ban. So he questioned Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam about the fasting he does in this month. Then Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam responded by saying that this is a month that falls between two holy months. That is the month of Rajab and then the month of Sha'ban. And because of the importance of these 2 months, when the month of Sha'ban found itself in between, a lot of people don't regard the month of Sha'ban as a blessed month. And it is for that purpose, it is for that reason that Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam does a lot of worship in the month of Sha'ban. Beloved, let me share with you a little of the importance and the significance of this holy month. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, ذلك شهر يرفع فيه عباد العباد إلى رب العالمين. Okay, ما قال صلى الله عليه وسلم. The Prophet said that is the month in which the deeds and the actions of the servants of Allah are raised to the sight of Allah. So this tells you and I that it is in this month of Sha'ban that all our deeds for the year are taken to Allah for Allah subhanahu wa ta'ala to reward us. From the last Ramadan to the previous month of Rajab, and that is about 10 to 11 months, all the deeds that we do, it is in this month of Sha'ban that the deeds and the actions are raised to Allah subhanahu wa ta'ala for Him to reward us with everything we have done for the said period. If it is good, you receive a good reward. And if it is otherwise, then you know what to expect from Allah. May Allah forgive us our sins. It therefore tells you and I that this month is a month of opportunity for us to seek for forgiveness from Allah for whatever sins that we have committed, for whatever deeds that we are supposed to do which we have failed to do. And the angels, of course, have documented it. But before it is raised to Allah, you have the opportunity to ask Allah for His forgiveness. And if Allah forgives you, then those particular sins will not affect you in the hereafter. And it is also an avenue. It Great avenue for us to do a lot of worship, so that when our deeds are going to be lifted to Allah, when our deeds are going to be raised to Allah subhanahu wa ta'ala, it will be accompanied by good deeds. And that is why Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'imun." That I want my deeds to be raised to Allah, I want my actions to be raised to Allah whilst in the state of fasting. And for that matter, this is a month in which Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fast a lot. This is a month in which Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasts a lot. Because Prophet desires and wishes that when his deeds and actions are going to be raised to Almighty Allah, he will be in the state of fasting, so that the angels will raise these actions accompanied by the act of fasting. And that is why it is important for you and I to also emulate our leader, our mentor, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, by fasting as many as we can in this holy month of Sha'ban. Let's not joke with this month. Let's not neglect this month, because our Prophet has said it categorically that this is the month that a lot of people neglect. Yaghfulu anhu nas. People neglect the significance of this month. And you wouldn't want to be one of those who neglect the importance of this month. And if you want to run away from being one of these people who neglect the significance of this month, then you have to start from today by fasting a lot and preparing so well to worship Allah in this month. And by doing so, you are preparing to welcome the holy month of Ramadan, which of course is the best of all the 12 months of the year. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for us. May Allah subhanahu wa ta'ala give us the ability to worship Him. And if we do, may Allah subhanahu wa ta'ala in His ultimate mercy accept our deeds and prayers and make us among His true servants who have given their best to worship Him and seek for His forgiveness. ‘Yan uwa musulmai, bayan godiyarmu ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma muka gaida ‘yan uwa musulmai da muka haɗu a cikin wannan masallaci, kan muna yaba ma Allah ko muna gode wa Allah da yake Allah Ubangiji cikin rahamansa ya sake hada mu da ku a cikin wannan masallacin. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kawo ni da ku a cikin wani wata, wata ne mai alfarma, wata ne mai daraja, watan da aka ce masa watan Sha'ban. Wannan wata shine wata na takwas a cikin jerin watanni na musulmi. Wannan wata mai suna watan Sha'ban, wata kenan na takwas a cikin jerin watanni na musulmi. In ko an ce wuna wannan wata shine wata na takwas, tankan kenan in mun fita wannan wata gaba ɗaya, za mu shiga wata kenan na tara a cikin jerin watannin musulmi. Wanda yake wannan wata na tara kuma shine babban watan nan da ba a hada shi da wani wata, kuma shine fiyayyen watanni gaba ɗaya, wanda yake shine watan Ramadan. To sannan shi wannan wata na Sha'ban wata ne da yake na tarihi.
Sa'an nan kuma wannan wata na Sha'aban wata ne kuma na ibada. To da haka wannan wata ya ƙunshi manya-manya ababa guda biyu. Wata ne na tarihi, wata ne kuma na ibada. A tarihance, wannan wata na Sha'abanin ga, a cikin shi ne Allah Ubangiji ya juyar da alƙiblanmu daga Baitul Maqdis, shine Palestine, zuwa ga Ka'aba a garin Makka. Walakin aktharan nasi la ya'lamun. Amma mutane da yawa, musulmai da yawa ba su san wannan ba. Wannan wata na Sha'aban, a cikin shi ne Allah Ubangiji ya juyar da alƙiblanmu daga Baitul Maqdis, shine Palestine, zuwa ga Ka'aba a garin Makka. Ma'anan magana shine, da Allah Ubangiji ya faranta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sallah, horon da Allah Ubangiji ya yi ma Annabi ne shine a fuskanci Baitul Maqdis can ana sallah. To da haka yau da muke fuskantar alƙibla, muna fuskantar Ka'aba, muna sallan ga, ba da wannan aka fara sallah ba. An soma sallah ne ana fuskantar Baitul Maqdis tsawon shekaru da dama. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana fata, yana ƙauna da ya samu Allah Ubangiji ya juyar da alƙiblan shi zuwa Ka'aba. Shi yasa a cikin Suratul Baqara Allah Ubangiji na cewa, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha." Allah Ubangiji ya ce ma Annabi, lalle hakikan mun gan juyawan fuskanka zuwa ga sama. Bi ma'ana muna musu Allah mun san abin da kake so da abin da kake fata da kake yi wa kanka kana duban sama. Na fatan da musu Allah mun juya maka da alƙiblanka daga duban Ka'aba. Saboda Annabi mutumin Makka ne, Makka aka haife shi, Makka ya tashi, ya kuma san kamar alƙiblan baban shi Annabi Ibrahim kenan alaihi salam. Shi sa yana fata shi ma ya samu yana kallon Ka'aba. Amma Allah Ubangiji ya san abin da ke cikin zuciyar bawansa, sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha." Sai Allah Ubangiji ya ce ma Annabi, "Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram." Allah ce, to tun daga yau da kai da mabiyanka ku juyar da husakunku ta ɓangaren Masjid al-Haram, shine masallacin Ka'aba. To haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je Madina ne tsawon shekara 2, Annabi na fuskantar Baitul Maqdis yana sallah. To daga bisani Allah Ubangiji ya ce ma Annabi ya juya da huskan shi ya duba Ka'aba. To wannan labarin nan, wannan abin tarihin da ya faru nan a cikin wannan wata na Sha'aban, Allah Ubangiji ya juyar da huskan Annabi da mabiyansa daga fuskantar Baitul Maqdis zuwa ga fuskantar masallacin da mai alfarma, shi masallacin Ka'aba. Shi yasa a tarihance juyar da alƙiblan musulmi daga Baitul Maqdis zuwa ga Baitullahi Haram, shi ne masallacin Ka'aba, tamma fi hadha ash-shahr al-mubarak, ya abku ne a cikin wannan wata mai albarka, watan Sha'aban. Daya kenan. Na biyu, na riga na gaya muku, na ce in mun fita wannan wata gaba ɗaya, za mu je watan Ramadan ne. Azumin watan Ramadan, daga cikin ababa na tarihi da wannan wata na Sha'aban ya kunsa, shine azumin da muke yi na watan Ramadan nan, cikin wannan wata na Sha'aban aka faranta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da Annabi ke Makka, Annabi da sahabai ba su san azumin Ramadan ba. Don haka Annabi ya rayu shekara 13, 13 good years, daga Makka cikin musulci, Annabi bai taba yin azumin Ramadana ba. Sahabbansa ba su taba yin azumin Ramadana ba. Har Annabi ya yi hijira ya bar Makka ya komo Madina. Shekara na farko da hijiran manzon Allah ba azumi. To a cikin shekara na biyu da hijiran manzon Allah, cikin watan Sha'aban irin haka, wani labari da na karanta ya nuna watan na da kwana 2, aka faranta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam azumin watan Ramadana. Shi yasa a tarihance wannan wata na Sha'aban a cikinsa ne aka faranta muna azumin watan Ramadan. Abin da ya sa kenan in an fita watan Sha'aban gaba ɗaya ake shiga cikin watan nan mai alfarma, watan nan mai girma, wannan ake ce masa wata na Ramadan. To wannan a tarihance kenan. Shi sa na ce watan ya ƙunshi lamurra na tarihi, ya kuma ƙunshi kuma lamura kuma na bauta. In an zo wurin bauta, wata ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke yawan bautawa Allah a cikinsa. Wannan wata na Sha'aban, Annabi na yawaita bauta Allah a cikin wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadithin sahabi manzo Allah mai girma, wanda yake matsayinsa wurin Annabi kamar dai jika yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ake ce masa Usama bin Zaid. Wannan bawa Allah Usama shi ya lura da yanayin manzo Allah, ya observe lamarin manzo Allah, sai ya gano kamar Annabi na yawaita yin azumi cikin wannan wata na Sha'aban. Sai bi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da yake kamar yadda na fari, shi Usama bin Zaid matsayin jika yake ga manzo Allah, saboda babansa mai suna Zaidu dan rikon manzo Allah ne, hannun manzo Allah yake qabla nubuwa, tun ba annabtar da Annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Har aka zo aka annabtar da Annabi, ya tashi gidan Annabi, har aka ba Annabi musulci, shi ma ya karɓi musulci hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To dan shi aka ce masa Usama. To dan masoyin Annabi ne ƙwarai. Shi yasa ranar ya tambayi Annabi, ya ce, "Ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, ni fa ban taba gan kana azumi cikin wani wata da yawa in ban da Ramadan kamar yadda kake yawan azumi cikin wannan wata ba." To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wannan wata na Sha'aban wani wata ne da yake yaghfulu nasu anhu, mutane da yawa na rafkana ga barin muhimmanci da darajar wannan watan. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya soma nuna falala da darajar wannan watan. Ya ce, "Zaka shahrun turfa'u fihi al'amal ila rabbil alamin." Ya ce wata kenan da ake ɗauke ayyukan bayin Allah zuwa ga Ubangijin halitta. Tankan kenan duk wani ayyukan da muka yi tun wancan shekara har wannan watan, a cikin wannan wata na Sha'aban ne ake ɗauke ayyukanmu zuwa ga Ubangiji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'imun." Annabi ce kuma ina ƙauna a ɗauke aiki na ina mai azumi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da yasa kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke yawaita yin azumi a cikin wannan wata. Annabi na son lokacin da za a ɗauke ayyukan shi a kai ga Allah Ubangiji subhanahu wataala, ya zamana yana tare da azumi. To da haka bawa Allah da kake son kai kuma ka yi koyi da shugabanmu, jagoranmu, masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai kai ma ka yawaita yin azumi a cikin wannan wata na Sha'aban. Ka yawaita ibada, ka yawaita bautar Allah, duk wani ayyukan kirki, al'amalu saliha, duk wasu ayyuka na ƙwarai da aka ce aiki kaza ga aiki na ƙwarai ne, ka yawaita yin shi, ba ka yi shi kawai ba, ka yawaita yin shi a cikin wannan watan. Saboda kai kuma in da a ɗauke ayyukanka Ya dace ana ɗauke ayyukanka kana cikin aiki na kirki. Sannan na biyu, tun da yanzu za a kai ayyukanmu, tankan kenan muna da dama, muna da opportunity mu nemi gafara Allah, mu nemi yafiya Allah kan wasu miyagun ayyukan da muka aikata da kuma kan wasu bautan da ya kamata mu yi da ba mu yi ba. Tun da yanzu za a kai ayyukan, idan mun nemi gafara Allah, muka nemi yafiya Allah, akwai ƙauna Allah Ubangiji zai tausaya muna kuma ya yafe muna kuma ya karɓi ibadunmu. Sannan bugu da kari, in mun fita wannan wata gaba ɗaya, kamar yadda na fari dazu, za mu shiga watan Ramadan. Watan Ramadan kuma uwa uba kenan, shine watan bauta Allah, shine watan neman yadda Allah, shine wata na neman kusanci zuwa ga Ubangiji. Ko kamar yadda muka sani, in ji iyayenmu suna da karin maganansu, wai in Laruba ya yi kyau, tun Talata ake ganewa. Ma'anar maganan, in ranar Idi ya yi daɗi, tun ranar Jajibu ake ganewa. Abin nufi shine, in dai watan Ramadananka ya yi kyau, in dai ka yi riba cikin watan Ramadananka, tun cikin wannan wata na Sha'abanin ga za ka yi tattalin wannan. Tun cikin wannan wata na Sha'aban za ka nemi guzuri da za ka saya kai, ka yi aiki mai kyau, ka rabonta a cikin watan Ramadan. So da mutum duka, abin da gangan jikin shi ya saba yana yi mai sauƙi wurin aikata shi, amma abin da gangan jiki bai saba da shi ba, in da a zo a yi shi, yakan zama takura ne da masuwa ne ga gangan jikin mutum. To sai sa in mutum ya himmantu da yawaita yin ibada, da yawaita bauta Allah, da yawaita yin nafilfili a cikin wannan wata, to wannan zai sa jikin shi, gangan jikin shi ya saba da bautar Allah. In an shiga cikin watan Ramadana ma, ba zai yi rauni a cikin bautar Allah ba. Amma in baka saba ka train kanka da bautar Allah, ka tarbiyyatar da kanka da bautar Allah ba, to ka tada in an shiga lokacin bautar Allah, ka ga ba za ka iya ka yi shi ba. Abin da ya sa kenan bautar Allah na da yawa, ibadu na da yawa, amma daga cikin ibadun duka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zabi azumi, yake yawaita yin azumi cikin wannan watan. Da Annabi ya iya zabi nafilfili na sallah, ko da yake ba ya bar su ba ne, wannan ma yana yi. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya iya zabi wasu ababa na sadakoki yana yi na nafilfili, ko da yake Annabi na yi, amma ba wannan Annabi ke yawaita yi ba. Abin da aka shaidi Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yawaita yin shi a cikin wannan wata na Sha'aban shine azumi na nafila. Annabi na yawaita yin azumi cikin wannan wata. Annabi na yawaita yin azumi cikin wannan wata. Ya kai sahabbansa da iyalin shi, kamar matattakin manzon Allah, kamar su Nana Aisha, sun nuna Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba wani watan da Annabi ke yin azumi kamar ya cika watan da azumi da ya kai wannan watan ga na Sha'aban. Shi yasa bayin Allah, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mu ma mu yi ƙoƙari mu tabi'antu da irin tabi'an nan na shugabanmu, mu kamanta, ko da ba za mu iya mu yi irin nashin ba, mu kamanta alal aqal, ko da ma sati ɗaya ka samu ko sati biyu ka samu, ka iya kai ma kana azumi cikin wannan wata, to kai ma kenan ka kamanta wani abu kenan na sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baya ka bayin Allah, wannan wata wata ne na neman gafara Allah. Wannan wata wata ne na yawan neman gafara Allah daga laifuffuka da miyagun ayyuka da muka aikata. Saboda laifuffukan da muke aikatawa yau da kullum nauyi ne a kanmu. Shi yasa yawan laifuffuka yana iya hana mutum samun zabura ya bauta ma Allah. Abin da yasa kenan da Allah Ubangiji ke so ya ɗauke ma Annabi wannan nauyin, shi Allah Ubangiji ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, nauyin da ke kanka Da zai hana ka iya yin bautan Allah nan, musu Allah mun ɗauke maka wannan nauyin. Idan ka ji Allah cewa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka. Allah ce musu Allah mun sauke maka duk wani abu na nauyi na laifuffuka da ke kanka. Alladhi anqadha dhahraka ay alladhi athqala dhahraka, wannan ke nauyaya bayanka. To da haka wannan wata, wata ne na neman gafara Allah, wata ne na tuba zuwa ga Allah, wata ne na shirin bauta Allah, saboda idan watan Ramadana ya kai, ya dace kana cikin shiri, kai kuma za ka yi wa Allah bauta, saboda kai ma ka rabonta da abin da Allah ke yi wa bayinsa na yi musu gafara da kuma yi musu tuba da kuma samun yadda Allah da kuma ‘yantawa ga bari azaba Allah. Wanda ke mutum ba shiga azumi, ba shiga watan Ramadana, ka tashi kai tsaye ka rabonta da wannan duka, sai dai ka riga yi ka shirya ma kanka wannan a cikin wannan wata gabanin a shiga cikin watan Ramadan. Kamar yadda muka sani, in akwai tournament, za a buga tournament, wannan shi samari ya fi sani, shi yasa dai misali da wannan. In akwai tournament, za a je a buga football, so da yawa akan je camping. A cikin wannan camping na ake shiri, a shirya, sannan a fuskanci wannan tournament nan. To wannan wata na Sha'aban, mu ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ba mu wannan wata ne zama wata kenan na camping mu. Wannan wata na Sha'aban, Allah Ubangiji ya ba mu shi ne ya zama wata kenan na zuwa camping. Mu camp kanmu, mu train kanmu, mu shirya wasu ababen da da ba mu yi, mu yi ƙoƙari muna yin cikin wannan wata. To in gangan jikinka ya saba da bautar Allah, to da an shiga watan Ramadana gaba ɗaya, ka gan ka samu lamarin da sauƙi. Karatu Alkur'ani ka iya yi, wanda yake ka ajiye Kur'anin ka yayi kura, wannan wata, wata kenan na kakkabe kuran Alkur'anan da ke dakunan mu. So da in Ramadana ya kai, sai mu shiga karanta shi. Wanda bai tashi ya raya dare, wannan wata, wata kenan da mutum zaka fara tarbiyyatar da kanka, kana training kanka, tadribun nafs, kana shiri, kana prepare kadan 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 kadan, kamin a shiga watan Ramadanan nan, watan raya daren nan, lokacin gangan jikinka ya saba da wani abu kadan na raya dare. Me yasa? So da Annabi sallallahu alaihi wa sallam na faɗi cikin wani hadisi, yana cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya raya daren watan Ramadana da wani ababa na nafilfili, Annabi ce yin ka haka nan kawai, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a yafe masa duk wani abin da ya gabata na daga laifuffukansa. To da haka bayin Allah, mu kokarta, mu yi himma, kada mu yi sakaci, kar mu yadda mu zama daga cikin wayannan rafkanannun da Annabi ya batun su. Annabi ce zalika shahrun yaghfulu anhu an-nas. Annabi ce wannan wata na Sha'ban wata kenan da mutane da yawa suke sakaci a cikinsa. Mutane na rafkana. People neglect the significance and the virtues of this month of Sha'ban. To shi yasa in baka son ka kasance daga cikin waɗanda masu rafkanuwa a cikin watan Sha'ban, to kai ƙoƙari kai ma ka dora ma kanka wani abu na ibada, ka dora ma kanka wani abu na bauta, ka ringa yin shi yau da kullum, saboda kai kuma ka fita daga cikin wayannan mutanen da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi batun su. Ka duba matsayin manzon Allah, ka duba darajar manzon Allah. Inda wani abu ne da Annabi ya kamata ya futa, amma duk da haka ba ga Annabi na futawa cikin wannan wata ba. Ba dai an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙoƙarin yi, yana himmatuwa, yana faman bautar Allah, kuma yana yawaita bautar Allah nan a cikin wannan wata. To da haka in dai Annabi kenan, wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Alhali ko an gafarta masa duk wani abin da ya gabata na daga laifuffukansa, har da wani abin da ke gaba. Amma duk da haka Allah Ubangiji madaukakin sarki ya sa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana kulawa da bauta masa shi Allah, yana himmatuwa da raya wannan wata Da bautan Allah. To ni da kai fa, wanda yake yau faɗi tashi mu duka cikin sabon Allah ne, me ya kamata mu yi? Ashe mun nan min babil aula, mun nan mu muka fi cancanta a ce mun raya wannan wata da yawan bautan Allah. Sa'an nan gabanin mu sauka kan wannan mimbarin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya muna magana game da rabin wannan wata. Annabi ce Allah na yafe wa bayinsa duka sai dai wasu mutane biyu, shine mushriki da kuma masu gaba. Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Inda muka daidai Allah ya sa mu da mizani, inda muka kuskure ko Ubangiji Allah ya yafe muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.